Duba da yadda jama'a suka buƙaci su ji ƙarin jawaban mai girma Khalifa akan abin da ya shafi kariya ga martabar sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muka ga ya dace mu ci gaba da kawo muku jawaban nasa don al'umma su amfana. Allah ya taimaki sarki.
To ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu so Ahlul Baiti, ya umarce mu mu so sahabbansa, cewa iyyakum wa ashabi. Sai dai mana gargaɗi. Ya ce ko da ɗayanku zai ciyar da abin da ya kai nauyin dutsen Uhudu na zinari, ba zai kama kafar mafi ƙasƙanci a cikin sahabbai na. To shi yasa tuntuni da aka fara wannan muka yi magana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa al'ummarsa ba za ta taru akan bata ba. Saboda haka idan mutum yana so ya duba jini bayan jini, tun da karni na uku, karni na huɗu, tun da kan tabi'ina, tabi'in tabi'ina, kashi 80 cikin 100, kuma a cikin wannan gabaki ɗaya babu raunana sahabbai ko Ahlul Baiti. Duk da cewa akwai sabanin fahimta akan waɗansu abubuwa a tsakaninmu, don ko a shari'a aka ɗauka ka karanta maganganun Alƙadi Baƙillani, ka zo kan Imamul Haramain Juwaini, ka zo kan Imamul Mawardi, Imamul Ghazali, za ka wasu 'yan bambance bambance a cikin ashariya ba. To amma waɗannan abubuwa da aka taru a kai, Ahlus sunna, cikin abubuwan da muka taru a kai shine cewar muna kame bakinmu daga fitinar ta faru tsakanin sahabbai, muna girmama su, mune musu addu'a, kuma mun sallama cewa dukkaninsu sun fi mu. Kuma wannan shine addinin musuluncin da ya zo mana. Kwanakin baya na je wani taro, wani malami na jami'a ya ce wani sarkin Kano dan shi'a ne dan yana son Ahlul Baiti. Na ce to in dai son Ahlul Baiti shine shi'a, dukkan mu yan shi'a ne. Mu Ahlus sunna muna son Ahlul Baiti, muna son sahabban manzon Allah dukkan su. Kuma babu wanda zai zo daga wajen sunna ce zai koya mana son Ahlul Baiti a dukkan littattafan malamai. Kuma mutanen nan idan an san su ko tsakaninsu auratayya da yake tsakaninsu, wani ma in ka zaga sai ka ji wanda kake zaga kakan a cikin jikokin sa akwai Ahlul Baiti. Auratayya ma kadai da haifa-haifa idan an duba, a duba a gani zuri'a nawa aka hada tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali, ko tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Ali. A duba a gani. Za ka ce kana son Ahlul Baiti amma ka zagi kakansu, ko kana da awar kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan saboda ai dan manzon Allah kake son Ahlul Baiti ko? To kuma ka zagi masoyinsa ko matarsa. Ban taɓa ganin shirme irin wannan. Duk sanda kake wa Ahlul Baiti saboda manzon Allah kake masa, amma wanda kake yi dan shi baka ji kunyar ka taɓa matarsa ba, kuma kana da'awar cewa wai soyayya ce. Wani abun ba dan saboda ya zama dole ba, ba a bata lokaci a bada ansa. Sakattu an safihi fa dhanna anni ayitu an jawabi fama ayitu, lakin iktasawtu bi thawbi hilmin wa tajannabtu safahata ma baqitu. Amma akan dole, ba dan an gaza din ba kuma ba dan ana so ba, dole dan kada wani ya karanta ya bata. Kuma haƙƙi ne idan an taɓa su, haƙƙi ne waɗanda suke raye su kare su, kamar yadda Sheikh Ibrahim ya faɗa, yadda Sheikh Ibn Taymiyyah ya akan a cikin littafin Minhajus Sunna. Wajibi ne wanda yake da ahliya da zai yi ya kare martabarsu.